Dangane da kwangila da shugaban ƙasa ya bayar na tita na port da za a gina a garin Lagos. In an ce port, shine wato guraren da jiragen ruwa za su dinga landing, ko dai idan sun ɗauko kaya daga ƙasashen duniya su kawo gurin, ko kuma daga nan su loda su tafi can. To, ko shakka babu, abin mamaki, duk irin zarge-zargen da mu 'yan arewa muke yi na musamman titin da ya tashi daga Lagos ya tafi Kalaba, wanda aka ware tiriliyan 15, wanda duk kilomita ɗaya wannan titin zai ci 4 biliyan naira, 4 biliyan, ba miliyan ba, 4 biliyan. Kowane 1 kilomita zai ci 4 biliyan, ko 4 biliyan ko 4 miliyan, 4 biliyan naira kai. Duk 1 kilomita 4 biliyan, ba 4 miliyan ba. A haka bayan an yi waccan kwangilar ta Lagos to Calabar na wancan titin, sannan a yanzu mu ba a yi mana wasu ayyuka wanda za a iya nuna wa mutanenmu ma wannan ayyukan su sa watakila masu son Tinubun masu zaɓe shi saboda su ba. Kuma yanzu bayan wannan maraicin da muke ciki na rashin ayyukan raya ƙasa irin wanda ko da rabin irin waɗanda Tinubu yake wa mutanensu ne, kuma yanzu an zo an ware waɗansu kuɗi, har yanzu an ba da umarni, Tinubu ya ba da umarni a tantance kamfaninnukan da za su yi wannan aikin na waɗannan port ɗin, guraren sauka ko guraren da jirgin ruwa za su dinga lodi, ko dai su sauke ko su lodi. Akwai ɗaya da za a yi a Lagos, akwai ɗaya a Ondo, akwai ɗaya a Akwa Ibom, akwai ɗaya a Cross River, akwai ɗaya kuma a Rivers. Waɗannan garurukan duka an lissafa su, za a je a yi waɗannan guraren da za a bunƙasa tattalin arzikinsu. A lokacin da akwai dry port a arewacin Najeriya, a Kano akwai, a Kaduna akwai, suna nan. Buhari ya fara, amma Tinubu ya watsar da aikin. Ba na jin cewa ana yi. In ma ana yi, ba a mai da hankali kamar yadda aka mai da hankali a waɗancan ayyukan da yanzu ake a kudancin Najeriya ba. Ga aikin da Buhari ya ƙaddamar nan na tashar jirgin ruwa ta Niger, wanda za a dinga ɗauko kaya daga ƙasashe, manya-manyan jiragen ruwa za su dinga kawo ruwa River Niger. Buhari ya yi ƙaddamar da wannan aikin, amma shi ma shiru kake ji. Da ayyuka waɗanda suke irin waɗannan, waɗanda lissafi ba zai bamu lokaci, ba zai bamu dama mai ta lissafa su ba. Amma duka ana wannan rintsin, duk mu ba a yi mana ba, ba a ci gaba da yin waɗanda a zamanin Buharin ma da bai mana komai ɗin a haka ba ya ɗan ƙaddamar da su, an dakatar da waɗansu, amma a yanzu shine ake so a ƙaddamar da waɗannan ayyukan. To muna so mu gaya gwamnatin tarayya, musamman ga kuma waɗanda suke son su tallata mutane Bola Tinubu. Yanzu ku Tinubu lokacin da yake ƙoƙarin waɗancan ayyukan a kudancin Najeriya, a lokacin da ga titi nan daga Abuja zuwa Kano har yanzu ya gagara ƙarasa, wannan bikin sallar ana igobe zuwa ana ijibi sallah zuwa ana igobe sallah, duk wanda ya bi titin Abuja zuwa Kaduna an ga yadda mutane suka sha wahala a wulaƙance, motoci suka dinga kai, akwai waɗanda sai da suka dinga kwana kwana aka dinga yi a wannan titin, saboda tsabar titin bayi da kyau, saboda tsabar abubuwa sun dagule, ba hanya. Yanzu a ce titi ɗaya tun zamanin Buhari, Tinubu ya zo ya shekara 3, titin nan ya gagara ƙarasa. Banda alkawarurruka da waɗansu daga cikin gwamnoni da waɗansu daga cikin na shugaban da waɗansu waɗanda na hannun daman shugaban ƙasa suka dinga mana mu 'yan arewa alkawarin wannan titin ba zai wuce wata 3 ba zuwa wata 4 an gama shi. Wanda duk wanda ya kalli aikin ya san wannan maganar ba gaskiya ba ne ba. Aiki kullum yana nan jiya yau. To yanzu dan Allah bari an tambayi gwamnatin APC, a lokacin da kuka kasa karasa titin Abuja zuwa Kaduna har yanzu ya gagara, a lokacin da Tinubu yake narka irin waɗannan ayyukan a Lagos, a lokacin za ku zo ku ce 'yan arewa kuna neman ƙuri'a, ku gaya min da irin bakin da, ku gaya min da irin idan da za a kalli 'yan arewa. Wannan gaskiya mu muke gaya muku. Wataƙila ba dole ta yi waɗansu a cikin ku daɗi ba, amma mun faɗa muku gaskiya ce, kuma muna son ku gyara ne, domin mun zaɓe ku ne don ku yi mana abin da ya kamata. Ko ba komai, tun da tsaro ya gagara, in an yi magana za ku ce kuma gada kuka yi harkar rashin tsaron, ba ku kuka fara ba, mun yadda. To tunda amma ba ku ka ƙarshen ta ba, kun ga ba a zo a yi mutane kamfen da harkar tsaro ba, kuma ba a isa ba. To amma titin fa, titin shi ma gada kuka yi, saboda haka tunda gada kuka yi shi ma ba zai ƙarasu ba kenan. Titi ɗaya a arewa ya gagari gwamnati, gwamnati ta APC, gwamnati biyu, titi ɗaya.
Amma a dinga yin ayyuka. Ko zamanin Buhari fa muna sane da irin tashoshin madatsar ruwan da aka je aka yi a Lagos, muna sane da wannan, ba mu zama gidada wanda muka manta ba. An zo yanzu kuma an ɗora a inda aka tsaya. Ba mu ce me yasa aka yi titunan can a Lagos ba, da Ondo da Rivers da Cross River da sauransu da Akwa Ibom, ba mu ce me yasa aka yi ba, amma mu me yasa namu ba a yi yadda ya kamata? Wannan titin daga Abuja zuwa Kano, na rantse da Allah, in gwamnati da gaske take, wannan titin za a iya gama shi a sati 3. In dai Ibrahim Badamasi Babangida zai ɗauki titin nan hannu biyu tun daga Abuja, tun daga Zuba, ya kai shi Kano a wata 17, sabo fil. Ba yadda za a yi don kun raina mana hankali, gyara a shafa shekara 10 ana yi, ku dinga kallon mu kuna gaya mana wata magana. Za ku bai da mu san abin da muke ba. Mu a za ku, wallahi ba za ku iya mana wasa da ƙwaƙwalwa ba, wallahi ba za ku iya mana wasa da hankali ba. Na rantse da Allah ba za ku iya ba. Da kun tsaya ma ku tafi straight kurun, ba za ku yi ba, ba za ku yi ba kurun, shikenan ku tafi, ku daina bata mana kuɗi wanda ba zai mana amfani ba. Amma ta yaya za a zo a ce titin da za a sati 2 za a gama shi? Lokacin da ana gyaran airport na Abuja, aka mai da tashi da saukar jirage Kaduna, gaba ɗaya ba a kai kwana 30 ba, duk inda ya lalace aka yi renovation ɗin daga Abuja zuwa Kaduna a ƙasa da kwana 30, ina jin sati 2 aka yi, gaba ɗaya aka gama renovation da gyaran titin. Duk inda ka babu wani rami, saboda shugaban ƙasa zai dinga bin hanyar a lokacin, manyan mutane za su dinga bin hanyar, sanatoci za su dinga bi, 'yan majalisa, wa'inda ministoci a lokacin. Sannan duk 1 kilomita sai da aka saka armour tank, aka saka motar yaƙi, duk 1 kilomita a wancan lokacin. Abin da aka yi kenan. Za ku zo ku mai da mu ba mu san abin da muke ba, ku mai da mu yan iska. To wallahi mu muna gaya muku, a lokacin da kun kasa karasa titin daga Abuja zuwa Kaduna, daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, a ce komai an gyara shi ya tafi clear, mutane ma su dinga bi, talaka suna bi suna tafiya a mota, kun kasa gyara wannan. Ba magana tsaro ake ba. Haka kurin a zo ana kuma ba da waɗannan kwangilolin ƙarƙashin gwamnatin da tamu ce, tasu ce, su ma Yarabawan da Inyamuran duka, duk ƙasan mu ɗaya. Wallahi ƙarya ne wannan lissafin. Kuma wallahi mun gaya muku, wallahi titin nan ba a ƙarasa shi ba. Wallahi ba za mu munafunce ku ba. Duk wanda ya fito ya kamfen, wallahi sai mun zo mun ba zazzaga bera a buta. Kar ku ce ma ba mu gaya muku ba. Wallahi wannan titin bai karasa ba, ku zo ku ce mutane a zaɓi Tinubu. A wace tenuwar? A wace tenuwar? Ta farkon ma bai ba, sai mun zaɓe shi tenuwa ta biyu sannan za a ƙarasa titin. Iya titin Kaduna kawai, iya titin Abuja zuwa Kaduna sai mun yi a tenuwa biyu. Titin tenuwa huɗu kenan za a yi ana mana shi. Na rantse da Allah ba wanda ya sai mana wannan rainin wayan. Wannan shi ne kuma gaskiyar magana. Duk wanda magana ba ta yi daɗi ba a cikin ku, duk abin da zai yi. Amma gaskiya ce mu mun gaya muku. Akan me za ku dinga mana haka? Ina waɗanda suke yan arewa, waɗanda suke jikin shugaban ƙasa, ba za ku gaya masa ba? Eh, ko mu ba yan Najeriya ba ne ba? Gwalagwalan da ake ɗiba a Kaduna, Zamfara, Sokoto da sauran garuruka da duk sauran mineral resources da muke da shi a arewa ake ɗiba. An gaya muku da wayancan yan iskan yan kudancin Najeriya waɗansu da suke ce mana cima zaune, uban waye ce musu mu cima zaune ne? Gwalagwalan da ake ɗiba a garurukan mu, ana zuwa can gurin ana giggina musu garuruka. Mu gwala dukiyar ta uban wace ce tsakanin mu da su? In an ce kowa ba ya riƙe abin da ya mallaka, ko an gaya musu arewa babu komai, ko mu matsiyata ne? An gaya musu a kwashi gwalagwalan mu, a kwashi kaza, fetur ɗin da gyaɗan mu da audugan mu aka yi amfani aka tono shi, duka a tattara kuɗin guri ɗaya kuma a musu aiki da shi. Titi ɗaya gagara ƙara sabana. Na rantsa da Allah mun gaya muku, wallahi sun tallahi, duk yadda muke ganin mutuncin mutum, wannan titin da ku kasa ƙarasa mana shi, kuma wai ku da ku ce mana wai 2027 wai ai Tinubu. Wallahi waɗanda muke gani da mutunci ma sai dai su haƙuri da mu. Na rantsa da Allah su kansu sai mun zazzage su. Wallahi, wallahi sun fito suna campaign, kar su ce ba mu faɗa musu ba. Wannan shine gaskiyar magana.